Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Zance ne ake a Textile namba ɗaya, ga hadarin gabas wanda yake sauke ruwa. Su sun kasaita ƙasa sun zaga bai ɗaya. Idan sun kai aiki ka gan shi yana wani walƙiya. Gwamnoni sukan sa kaya na Abar Textile na yayi. Majalisa sukan sa, shugaba na ƙasa ya kan sa, sanatoci ma sukan sa kaya na Abar Textile na yayi. Har masu kuɗi sukan sa, talakawa ma sukan sa, har mawaƙa ma mukan sa kaya na Abar Textile na yayi. Angwaye ma sukan sa. Kyakkyawan labari ku zo ku ji yanzu zan furta. Abar Textile sun kasaita aikin su ƙwarai ba da gaita. Abar Textile aiki na ƙwarai, mutanen ƙwarai suka ɗau cuta. Abar Textile kamfani babba da ya fi dubu kuma ya gota. Abar Textile in na yi ado na ɗauki ado a gaban mota. Abar Textile to anan ne an kamin riga da na sanyo ta. Abar Textile duba ku gani ina wani takun kasaita. Abar Textile ga kyan aiki ga inganci magana baita. Abar Textile shakur kundum to yara ba ni kiɗan mota. Abar Textile. Yeah.
Gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
Gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta.
Gidan sarauta.
To, mama, ni zan tafi. Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai.
Allahumma amin. Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin, mama.
Ni ko Mu'azzam ɗan uwanka ko tafiya yayi ne bai zo ya sanar da ni ba.
Mama, Mu'azzam yana nan. Ai ɗayanmu bai taɓa yin tafiya ba tare da an sanar da ke ba.
To, abin ai da mamaki. Na ga kullum da daddare idan zai je kwanta sai ya zo ya yi bankwana da ni. Haka kuma da safe, shi yake fara zuwa ya gaishe ni. Sai dai kuma idan kuka zo tare. To amma wani abin mamaki, tun jiya ban gan shi ba. Haka kuma wayewar garin yau, nan ma bai zo na gan shi ba.
Ai na ɗauka ma har ya zo ya gaisuwar ne ya tafi.
Mu'azzam, ya na ji muryarka haka? Baka da lafiya. Ina yake?
Yana ɗaki.
Ya ce mini ba shi da lafiya.
Eh, haka ne, baya jin daɗi tun jiya.
To, wani irin rashin lafiya ne ke kina nan shi yana can? Kuma dukkanku babu wanda ya sanar da ni. Wani irin rashin lafiya ne da baya buƙatar kulawa?
Me yake damunsa?
Ma ban sani ba.
Ina zuwa.
Me yake damun ka, Mu'azzam?
Kaina ne yake ciwo. Hajijiya ce take ta ɗauka na. Ban da lafiya dai kawai.
Kar ka juya min fuskar ka, Mu'azzam. Ka bar min fuskar ka in gani.
Mu'azzam, me ya same ka haka, Mu'azzam? Kana kwance baka faɗa min ba kuma baka faɗa wa Mama ba?
Ba komai.
Amma dai ka sanar da likita ko?
To likita ba shi da maganin abin da yake damuna.
Lalle kuwa likita ba shi da maganin abin da yake damu. Sabida tun da kake duk tsananin ciwo ban taɓa ganin ka zubar da hawaye ba. Ko ya faɗa maka abin da yake damun shi, Bello?
A'a, bai faɗa min ba. Sai dai yanzu ko zai faɗa mana tun daga gaki kuma.
Mama, na kira abokina Dr.
Na'am.
Manir. Zai zo ya duba ni.
Ba zan tafi ba, Mu'azzam. Dole sai na kira likita ya zo ya duba min kai.
Ki dai kawai ki haƙuri. Abin da yake damuna ba zai kashe ni ba.
Ba na son irin wannan maganganun da kake faɗa, Mu'azzam. Na lura matsalarka matarka ce. Don tana can a falo a zaune, fuskar ta ƙamas. Kai ko kana cikin ɗaki, kana ta sharɓan kuka. Bintu?
Allah ya taimake ki.
Ki same ni a falo.
To.
A gari.
Lafiya lau ranka.
Daga ka buɗe dama akwai wanda kake tsammani zai shigo.
Babu kowa ranka.
Ka tabbata ba wanda ya san kuma kuna aiki a nan.
Ba wanda ya sani. Ai ko ƙuda ya shigo gidan nan ba zai rayu ba.
To ba guda ba. Ko sauro. Ko sauro ne kuka bari ya shigo nan gidan. Ka san a bakin ranka ko?
Na san maka ranka dai.
Ungo. Akwai kayan abinci da abubuwa da yawa abu ka shigo da su store. Gada.
Kakana.
Tun ba ban fi shekaru 20 ba rabona da in ga kana jallo.
Wannan ita kaɗai ce yanzu ta rage mu da nake sha saboda in samu in ji hankalina ya dawo jikina. Kakana sun hargitsa ni, sun tarwatsa min rayuwa. Babu abin da ya rage min da zan ɗan samu in sha in ji hankalina ya dawo jikina.
Wannan fa gulafa ce irin tamu.
Gulafa ce. Wiwi ce. Faɗi kanka tsaye. Ai gado na kai. Amma duk irin tsiyatakun da kake jin zaka ƙulla a doron ƙasa, wallahi ba za ka yi ba. Ai irin wiwin da muke sha a wancan zamanin, yara irin ku idan suka sha ta sai dai su ƙare a gadon asibiti. Duk fitinarka kakana ba za ka kai ni ba. Samu ɗan sashi in jira ɗan turara mun ka in ji na manta da wa'annan hayaniya da na baka da ita.
Barka ce fa. Na ji kana cewa abin da ka gadon man ina yi, haka mata mata ba zan ba.
Ai
ka manta da an goga cewa sarki goma zamani goma.
To
Kaga wannan ita ake cewa kola Balarado, daga Lagos ake mana safalayin da.
To ka tara dan wannan abu dan cikin takarda. A daura kashi ko a bata igiya. Ka san iyakacin wacce na cusa
wannan kwana na uku na shanta. Jiya biyu uku ta gamsar da ni.
Wannan din?
Wannan.
Ban kunna mai ta kai.
Wannan wallahi in ka sha sai ka bar duniya, ba mutuwa ba, rabi duniya rabi kiyama.
Kakana, kunna mun abin nan je take.
A ba zan baka ba.
Kakana, kana nufin duk yadda muke da kai ba za ka bani in dan ci albarkacin wannan zamani naku ba?
A suwe.
A na yadda. Ai in dai kace a suwe magana ta ƙare. Kai, kakana ba ni labari. In ji dai babu wanda ya san ina rayi.
Illa mutane biyun da suka sani.
Yau
daga likita sai wanda ya wanke ga da aka karɓo mana. Kuma mun yi alkawari da su ba za su taɓa gaya kowa ba.
Saboda an ba su kuɗi ko?
Sosai, likita fa miliyan 2, mai wankin ga miliyan 1, tun da yake bai taɓa ganin 200,000 ba.
Kakana, kuɗi kaɗai ba su isa sarbiya musu baki ba. Dole sai an haɗa musu da wani abu. Dole sai an haɗa musu da barazana. Mai wankin gawar sai an bai masa barazanar cewar idan ya sake ya faɗa, shi ma za a yi wankin gawarsa. Likitan shi kansa sai an masa barazanar idan ya sake ya faɗi ina raye, shi ma sai an mashi wankin gawa ko na asibiti ne kuwa.
Eh, ban tunanin hakan ba, kuma hakan yayi.
To yanzu gawarwa aka kai da sunan an ni ne na mutu?
Eh, gawar wani ce.
A macuware ya daɗe ba a san yan uwansa ba. Irin dai marasa galihun nan ne na yi marmara na karɓo ta.
Talaka ne.
Sosai ma.
Talaka ne.
Kai ka gan shi a bushe, ai da an tsananta bincike bai ɗan kulullubi irin ka ba, ba rugubi ba ne, tsumamme ne.
Ayo, talaka, talaka, talaka in ka ga haka. To yanzu kakana, duk wannan hali da wannan tashin hankalin da nake ciki ya same ni ne saboda baƙin cikin waccan yarinyar da iyayenta da kuma uwa uba shi kansa Yarima Bello. Ban ji kana magana ɗaukan fansa ba kakana.
Na sani.
Kakana, idan Yarima Bellon ya yi maka nisa, to yarinyar fa, ko kuma shi uban nata kansa.
Na sani.
Ke jama'a. Wai ni Alhaji Mai Dala. Wai ni Alhaji Mai Dala. Ni za a fidda daga gidana a ɗauki talaka a saka shi gidan, kuma talakan mai gadi na. Kai, kai, kai. Ai Yarima Bello, in kana tunanin sulhu ka yi, ka ƙara buɗe ƙofa ne da zan ƙara tsanar talaka.
Dada.
Kakana.
Na rantse da dukiyar da muka tara. Wannan yarinyar da ita da iyayenta ba ma ɗan sarki take aure ba, ko sarkin ko fir'auna ne wanda a tarihi ya fi kowa zalunci a mulki. Sai na kawo ƙarshenta.
Na yadda, ban yadda ba saboda har yanzu ban ji ka kai aya ba.
Asuwe.
Na yadda. Allah ya ba mu sa'a.
Bintu, me kika yi wa Mu'azzam ɗana?
Ba komai mama.
Bintu, kada ki ɓoye mun komai. Idan akwai abin da kika sani, ki gaggauta faɗa min.
Ban mishi komai ba mama. Ni ma haka na gan shi. Ya ce min bayi da lafiya.
Tun jiya? Ya wayi gari a haka, ya wuna a haka, duk baki zo kin faɗa min ba. Kuma ke kanki baki zo kin gaishe ni ba.
Ina kula da shi ne.
Dakata. Bintu, idan har kin san akwai abin da kike ɓoye mini Bintu, ki gaggauta faɗa min. Domin rashin faɗa min zai iya janyo da na sani. Bintu, ɗago kanki ki kalle ni. Shi yana can kwance, idanunsa cike da hawaye. Ke kuma naki ƙamas a bushe. Wato alamun ko damunki bai yi ba. Bintu, idan har kin san abin da yake damun ɗana, ki gaggauta faɗa mini.
Mama, ni ban san komai ba.
Tashi ki tafi.
Kakana, me Hajiya Amina da Rumaisa suke ciki?
Suna nan sun buɗe wuta, sai na raba gado. Kowa an ba shi wariyarsa saboda sun samu taimakon ganinka, Kawu Sanusi. Na ma daina ce maka Kawu Sanusi. Duk wata matsalar mu yanzu wannan gayan na gano shi ne Ummul aba'isanta.
Yanzu Sanusi har ya samu damar da zai riƙa saka baki a cikin maganar gidana.
Sosai.
Saboda ya ga bana nan.
Sosai. Ai saboda ban taɓa gajan tashi ba, na fahimci ya fi jin tsoron ka a kaina.
Ai dole. Saboda duk irin rashin mutuncin da kake takama da shi, ya san a gurina ka kankaro shi. Kuma ni tare muka taso da shi. Ya san ba ni da daɗi. A yanzu kuma ya san ka, ya san irin abin da za ka iya yi, ya ga duk irin abin da za ka iya yi.
Ya kuma gane cewar ni ne abin tsoro ba kai ba.
Tabbas zan ma ƙwarya-ƙwaryar jahilci ta yadda dole sai ya san cewa na fi ka hatsari ta wani ɓangaren.
Na amince. Kai masa duk irin abin da kake jin za ka yi masa don ya samu baka ka zauna lafiya. Saboda ni dai kam mun yi ban kwana da shi kenan. Na zaɓi da in zauna a nan in ci gaba da rayuwata a nan gurin har abada. Me Rumaisa take ciki dangane da batun aure?
Wani fa fakiri ta kawo, wai shi za ta aura.
Talakan?
Tukub ma kuwa.
To, wai kakana kai ba kai musu irin huɗubar da nake maka ne? Kar ka sake, kar ka sake ka je ka jawo mun talaka a cikin iyalina. Kai masa kora irin takari da duka da hantara da kyamata da duk abin da ka san za ka yi. Ba kai ba talaka, na gaya maka kakana. Ba kai ba talaka.
An gama. Na kuma haddace.
Su kuma idan suka matsa akan lalle lalle sai an raba gado, to ka nemi ɗan wani abu ka ɗan shashafa musu inda za ka rufe bakinsu.
Za a yi haka. Dama akwai wasu kuɗaɗe da yawa a banki na. Sai ya rufe masa baki da su.
Sai batun masu bi na bashi. Ka samu lauyoyi na. Sun san yadda za a yi. Dukkanin wani wanda ke bi na bashi, muddin bashi da wata takarda tartibiya, to wannan dama kar ma a yi maganarsa ko kaɗan. A cikin ma waɗanda suke da takardun su ma in akwai yadda za a yi, a yi juyin masa, to a yi. Ba na so ka shiga cikin talauci. Waɗanda kuma suke da takarda shaƙiƙiya wanda babu yadda za a yi a juyar da su, to in dai an tabbatar babu yadda za a yi a zalunce su, shi kenan sai a yi haƙuri. Wannan ba haka aka so ba, a biya su haƙƙinsu. Kacan kakana, daga lokacin da aka sayar da gidan can, magana ta yaɗu a cikin jama'a. Tun fa daga lokacin jama'a aka dinga min tofin alatsi ne, babu dama in matso jama'a a gani maganganu kai daidai da mai aiki. Idan na kira mutum lebura na bashi aiki imin bai ƙauna ya matso kusa da ni inda ka san ina wari, kyamata ta ake yi duk saboda talaka. Talaka hatta wa'anda 'yan haya da suke cikin sauran gidaje na, kana gani fa guduwa suka yi, guduwa suka yi duk saboda talaka. Kai! A ce kowa ya tsane ni duk saboda talaka. Ai Yarima Bello, ai ƙara ƙara jagwalgwala al'amari gaba ta da talaka wallahi yanzu aka fara.
Ƙwarai kuwa.
Kakana.
Dada.
In shiga ɗaki in kwanta. Da me da me aka kawo?
Eh. Wai kayan maƙulashe, kwai kayan abinci, sai kishimin bunsuru.
A haba kai, har da kishimin bunsuru?
Wallahi kishimin bunsuru da zafin sa gwara ka wanke shi kai ya wuce.
Amma in ji an zaɓo irin mai gemun nan mai wari.
Shi aka samu.
Ya?
I swear. Har da magauta da ɗata da yaji.
Allah ya ma albarka.
Amen.
Wato rayuwar kaɗai ta daɗi gare ta kakana. Sai dai ka ci ka sha ka miƙe ƙafa.
Assalamu alaikum.
Fasika, azzaluma, macuciya.
Wacce take lallaɓa sharri a bayan idon mijinta, wacce take so sai ta farraka dangi da 'yan uwan juna.
Mu'azzam, yau ni kake jifa da irin waɗannan siffofin?
Kina mamaki ne saboda na ce miki fasika azzalima? Eh? Kina tunanin zaki ci gaba da shuka sharri kina binnewa Allah ba zai tona asirinki ba.
Mu'azzam, ka ji tsoron Allah. Allah ya tsine wa duk wani namiji mai neman mace da sharri a cikin nafsin Alƙur'ani.
Idan kika kuskura kika ƙara cewa sharri nake miki, wallahi sai na mare ki. Macuciya munafuka. Kina tunanin tun da kika zo gidan nan ban san hankalinki yana kan yayana ba? Kuma abin da zan ƙara gaya miki, kada ki ƙara fakewa da ayar Ƙur'ani, domin abin da kike yi sun yi bamban da ayin Alƙur'ani da kuma hadisi.
Ka yi kuskure ne Mu'azzam. Tun kan na shigo gidan nan na ɗaura hankalina akan yayanka, shi ma kuma ya ɗaura hankalinsa a kaina saboda yana so ya taimake ni in cimma burina a matsayina na 'yar marasa ƙarfi.
Gafara da Allah, kina tunanin zaki ci gaba da fakewa akan wannan ƙarerrakin naki kina rena min hankali? Sai kin faɗa min me kuke yi ke da yayana. Sai kin faɗa min. Sai kin faɗa min.
Mu'azzam, ba daidai ba ne ka tsaye da ni kana min irin wannan tambayar. Kai ko kunya baka ji baka tsaya kana bincike na akan alaƙata da yayanka?
Kunya tana tare da ki. Kina matar aure, kina can kina mu'amala da mijin da ba naki ba. Ai kunya ta ƙare a tare da ki.
Wallahi kai ne kake tare da kunya saboda kana zargin makusantanka akan abin da ba za ka iya kawo hujja ba idan an tambaye ka.
Hujja? Waye zai nemi hujja a gare ki? Batun kin zagaye gidan nan kin barbarar da hujjojin kowa yana tsinta. Ko saboda ba wanda ya miki magana? Wanda ba za su yi miki magana ba kawai sun yi shiru ne saboda kawai ba za su yi miki magana ba. Wanda kuma za su iya yi miki magana suna jira su samu kwakwarar hujja irin hujjar da na samu a cikin waya. Kin gani? Komai yana cikin wannan wayar. Abubuwan da kuke yi tsakaninku da texts ɗin da kika tura masa da kuma hotunan da kuke tura juna duk suna nan.
Ni ban san komai ba saboda wa'innan hotunan ban san da su ba. Wataƙila wani ne ya shirya hakan ya tura, kai kuma ka gani ka hau kai ka zauna.
Wa alaikum assalam.
Idan har shi ya ƙi faɗa min abin da yake damunsa, to kai a matsayinka na babba, wanda ina da yaƙinin cewa ka fi shi hankali da sanin ya kamata, ina son ka faɗa min me yake damun Mu'azzam idan har ka sani.
Wallahi mama, ba abin da na sani. Kuma ni ma ƙoƙarin da nake ta yi kenan in gane me yake damunsa.
Amma dai ciwon nashi ba na jiki ba ne ko wani rauni ko?
To alamu dai gaskiya sun tabbatar da haka. Saboda yanzu daga ɗakin nasu nake. Na tarar da shi da matar suna ta musayar yawu.
Haba, ni na riga na san matarsa ce matsalar Mu'azzam. To wallahi, wallahi ba zai yiwu ba. Don bata isa ta zo har cikin gidan nan ta yi yunƙurin kashe min ɗa ba, gwamma su rabu. Har abada.
Ah, mama, dan Allah ki zauna ba sai kin je ba. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Me yasa ba zan je yanzu ba? Idan ta kashe shi fa? A wannan zamanin yanda mata suke kashe mazajensu babu gaira babu dalili?
A'a. Ki haƙuri mama. Tunda har an samu ya tashi kuma yanzu suna magana da matarsa. To mu ɗan ba su lokaci. Har lokacin da zai zo ya faɗa abin da ke tsakaninsu. Kuma insha Allahu ma ina da tabbacin zuwa gobe komai zai wuce, duk damuwar da ke ransa za ta wuce insha Allahu. Ko ba haka ba Yarima?
Bello, ina son da kai da Fa'iza ku saka musu ido. Kash, to ai dare ma ake ji. Idan dare ya yi fa, ai su biyu ne.
Insha Allahu mama, babu abin da Binta za ta yi wa Mu'azzam. In Allah ya da komai zai wuce, ai matsalar ƙarama ce. In Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Amin. Mama, zan koma wajensu.
To Bello. Wai duk gatan da Mu'azzam yake da shi, macen da ba kowa ba, ba 'yar kowa ba, Har ta zo cikin gidan nan ta sa Mu'azzam kuka har da hawaye?
Allah dai ya kyauta.
Ina tambayar ki, me kuke aikatawa ke da yayana? Ki faɗa min!
Mu'azzam? Mari na fa kai Mu'azzam.
Na mare ki ko sa kirama?
Ba zan rama ba, amma har yanzu ina kan bakana na sharrin da kai mun, kuma ina so ka sake ni saboda ka riga ka lalata zamana da kai saboda zargin da ka ɗaura a tsakanina da kai.
Babu inda zaki. Babu inda zaki. Ina gaya miki babu inda zaki sai kin faɗa min abin da yake tsakaninki da yayana. Ki faɗa min!
Ni ba wani abu tsakanina da shi, sharri ake mun. Saboda haka ba ni da lokacin wannan.
Babu inda zaki je Bintu. Bintu wallahi tallahi idan baki faɗa min ba zan miki lahani. Zan kashe ki Bintu. Wallahi Bintu zan kashe.
Kisa? Ni za ka kashe Mu'azzam? To ka kashe ni. Ai mutuwa tana kan kowa, kuma idan mun je lahira sai an ga da wanda ya kashe da wanda aka kashe shi wa yake da riba.
A'a, wai me yake faruwa ne? Tun daga can ɗaki na fa nake ta jin hayaniyar ku. Menene?
Babu komai.
Haba Mu'azzam. Bai kamata a ce akwai wani abin da zaka ɓoye min ba. Ni fa ɗan uwanka ne na jini. Baka da kamar na a duniyan nan.
Yarima, ka je mama na kiranka.
Fa'iza, ya kika zo gabana kika tsaya?
Amma ka fi kowa sanin dalilin damuwar da ɗan uwanka yake ciki Mu'azzam.
Ta ya zan sani? Ni ban san komai ba.
Kana ji? Mu'azzam ya fahimci cewar Bintu ba ta son sa. Ya kasa gane mata.
Kika ce ya fahimci Bintu ba ta son sa?
Ƙwarai. Shi kuma yana son ta so mai tsanani. Ka san yadda Mu'azzam yake. Mutum ne shi mai wata iriyar zuciya, mai saurin karaya. Yana da saurin amincewa da mutum. Yakan yarda da wanda yake so. Shi yasa idan aka zalunce shi yake jin zafi.
To ba ta son sa kuma ta aure shi?
Yarima, don girman Allah mu daina jan wannan magana. Saboda tun da yarinyar nan ta zo gidan nan gaba ɗaya hankalin ta fa akan kai yake. Ta yiwu fa Mu'azzam ya jima yana lura da ita. Ni ina kyautata zaton ƙaninka ya fahimci matarsa tana son yayansa. Yayin da ba shi da wani ɗan uwa sai shi. Wanda ya zame masa uba tun yana ƙarami ya kuma riƙe hannayensa bai masa mugunta ba.
Ya isa haka Fa'iza.
Ba zan tsaya ba. Dole ka tsaya ka saurari maganganun da zan gaya maka ranka ya daɗe. Yarima, ka sani Allah ne ya haɗa su da Bintu. Kai kuma ya mallaka maka ne a matsayin matarka. Ka daure ka yi haƙuri ka karɓi zaɓin da Allah ya maka. Ka mance da Bintu, ka mai da hankalinka kan matarka ta sunna. Ka nuna girma wajen ƙoƙarin haɗa Mu'azzam da matarsa. Idan har ka amince, mai ƙaura daga cikin gidan nan, mu nesa da su yadda ba za ta taɓa ganin ka ba akai-akai. Balle har shaiɗan yi mata huɗu ba gurɓatacce.
Duk maganan nan da kike yi, ni ba fahimtar ki nake yi ba. Saboda kamar nuna mini kike cewa akwai wani abu tsakanina da Bintu, matar ƙanina.
Yaya, kana son yarinyar nan, kuma ita ma tana son ka.
Ba na son ta, kuma ita ma ba ta so na.
Yaya, ka karɓi gaskiya mu tsaya mai maganin matsalar nan dan Allah.
Ba ni da wata gaskiya da ta wuce abin da na faɗa miki.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, Iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsu da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji ba da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Dajin ka barista.
Yeah. Yawwa, thank you very much.
Tunda ba a cika ba shan
Yawwa, wannan babu matsala wannan issue. Abin da za mu yi dai kawai za mu yi manipulating facts ne. Kana gane? Sai mu san yadda muka yi mu ja shari'an over a period of time haka.
Yeah.
Su gaji, lokaci ya ja ya ja, za su haƙura. Wasu su ma su yafe in suka ga dama.
Wasu kuma sai Allah ya isa.
To, a san it's natural ai wannan. It's natural ai.
Don ba Allah ya isa ba me za su?
Ai yallaɓai, kamar ka sani, ai Allah isan ma za su ja.
Tafiyar ka umara, sallah guda ɗaya a masallacin Ka'aba ta isa ta goge Allah ya isa dubu. Ko baka da wannan ilimin?
Yallaɓai, umara dubu ba za ta iya biyan Allah ya isa ƙwaya ɗaya ba. Kai dai kawai a yi sha'ani.
Wai ya ma sunanka? Naziru ko?
Eh, sunana Nazir.
Ah. To bari in canza ma suna, Shamsu ɗan giya. Mu za ka nuna iya yi, kai malamin ina ne, anna masallaci kake, ko kana nufin malamin asawana wanda yake ba mu fatawoyi, ka fi shi ilimi ko ka fi shi sanin me kake? Kai, dan ba sai in ƙwace wannan dillan da ku.
Hey, hey barista, mu yi abin da ya kawo mu nan, kaji ko? Kar ka sake saba ki abin da bai shafe ka ba.
Sorry, sir.
Okay sir, sorry, sorry sir.
To ai na ga ɗan iya ne. Kai, sunana Kaka, aka kuma ce min yallaɓai.
Yallaɓai,
Kaka za ka ce.
mai gida kaka, to ka yi haƙuri. Allah ya wuci zuciyarka.
In ka ƙare mana irin hako sai nema jahilci.
Sorry.
A suwe sai na wulaƙanta ka.
Sorry oga kaka, a yi haƙuri.
Kaji, da ka zama baristan kai baka cin hanci, cin hanci halattacciyar sana'a ce.
Yanzu abin da za mu yi, mu ci gaba da discussion na wannan deed ɗin, mu kullata. Ka gane? Yawwa, sannan za ka ba mu yawan mutanen da suke bin Alhaji bashi. Yawwa, saboda mu san abin da ɗinsu, ka gane?
To,
Eh,
da aka yi na suke.
yawwa, okay.
Na farko dai,
Za mu bukace su saboda
to ba an ce baristas ko kuna da shorthand ba, kuna da ƙwaƙwalwa, in aka yi magana ta awa ɗaya kuna iya rubuce ta a minti 2.
gashi kuwa zan nuna maka yanzu.
To ya za ka ce in tsaya? Kai kwa barista ne mai janun, anya ba a kwali kawai kake ba? To an ce barista suna da shorthand, kuma ka ce in dakata?
A ƙwarai kuwa, sai mun haɗu a kotu.
To shi kenan barista, kana ji ko sai dai kuwa da ni me zai kai ni kotu, ga ka sai in je kotu?
Eh, Ah, to ba komai, bismillah, na sai.
Kai Shamsu ɗan giya, ka sha a hankali, baka saba ba, ya ka ji?
Gaskiya oga kaka, abun ba magana. Zau nake na ji.
Da ba za ka koma sha ba, wai kai za ka je ka bararwa da kanka gariya, kai za ka yi min wa'azi, ka san malamin da yake zuwa, yake du ƙarshen sati ran Juma'a sai ya tafi Saudiya, can yake Juma'a, a Madina ma yake Juma'a, shi yake ba a sawana fatawa. Malam dangana, kai ga kaɗan wahala, wai kai yanzu za ka ce wai Allah ya isa guda 1000 umara ba ta kankare su ba. To rayuwa ita haka take. Kana ji ko barista?
Yawwa, ina jin ka.
Mutanen farkon da muka ci aikinsu su ne talakawa ne da aka karɓi filayensu, aka ba su kafin alƙalami, wasu ma rabin kuɗi an ba su.
Okay.
Sai muka yi gini a gidajen.
Okay.
Unguwa ta yi albarka, muka riƙa zuba 'yan haya.
Okay.
To ba su da wata hujja, na ga mun cinye su.
Okay.
Sai kuma waɗansu haka da aka ɗan karɓi kuɗaɗensu, haka aka yi business, an fara ba su 'yan ribarsu haka, da muka ga sun ci kusan kuɗinsu sai muka datse.
Okay.
Yawanci wanda ake deal da su, wani mai gida kan ya zuba ya yi signing na bogi.
Okay.
To wajen kaso 70 daga cikin waɗannan ma duk dama bai yadda sun yi rubutu ba.
Ya, sun rubutu ba, okay.
In suka ga girman shi gingigim sai su haƙura.
Sai su haƙura.
Masu ɗan wayo ne da suka ɗan yi sakandare suka yi difloma, su ne sai a yi rubutu.
Okay.
Signing ɗin da yake na bogi ne. Ka gani ko da signing ɗinsa da zan ɗauko original zan ɗauko.
Okay.
Su ma suna layin Allah ya isa.
To, a wannan ba su da matsala ai sosai.
Eh, sai na gaba wanda nake ɗan tunani saboda jahilai ne, saboda kan a yadda ma a karɓo kuɗinsu sai da aka ba su kadarorinmu na wajen miliyan 700.
Okay. Banki kenan.
Banki barista, Allah ya maka albarka. A kana da ƙwaƙwalwa, rubutu ne kawai baka iya na shorthand ba.
Okay.
Su ne wayannan bankin, su ne nake ji yaya mami da su.
Okay. To, wa'annan a gaskiya bayan da muka iya da su.
Ina jin ka barista.
Mutanen banki bayan da muka iya da su.
Daɗi ne ya kama ni.
Saboda su kam sai kuɗi ya fito. Kuɗinsu ko nawa ne sai ya fito. Saboda kaddara nan da kace an ba su.
Eh wallahi.
Idan ba haka ba ka san cefanen da kaddarorin nan za su yi.
A'a.
Saboda haka ƙoƙari za a yi sai kuɗinsu ya fito.
Kuɗin nasu ma yana nan barista.
Okay, fine, to shikenan. Ka zo da sauƙi.
Suna nan a rubuce, ba su zan yi yanzu tunda dai in ce mai gidan ya rasu ga kuɗin ku an dawo da shi, amma ba zan biya kuɗin ruwa ba.
Okay. To, no problem. Wannan issue ne kuma na alkali a kotu. Shine zai yanke hukunci a kai.
Duk yadda za a yi ba za a biya kuɗin ruwa ba.
Anya ba za su koma kotu ba kuwa?
A suwe ba za mu biya kuɗin.
To su je kotu, muna nan sai mu je mu buga a can a kotu.
Shi ne, ai ya mutu. Shi ne, ka je dai ni ba za ni kotu ba. Saboda haka haka za a mai masu da kuɗinsu.
To mu ga yadda za mu yi.
Kana da abin cewa?
Ina ai ban da wani ja akan wannan maganar. Ai ina tare da kai oga kaka.
Ka ce kai shege.
Ai abin da duk kai daidai ne, haka za a yi. Ai da na dan so in makara ne kuma sai na gane.
Eh.
Ne Yarima ne na ga to kan ne laifi ne ranka ya daɗe.
Mu tafi na ce!
Ta na riga na ga ya ƙara so bayan ranka ya daɗe. Allah ya taimake ranka ya daɗe.
Mu'azzam, ina za ka je?
Zan je wajen mai martaba ne.
Me za ka je yi wajen mai martaba a daidai wannan lokacin?
Ban taɓa cewa zan je wajen mai martaba ka tambaye ni ba. Saboda haka bai kamata kai min wannan tambayar ba.
Ok. To kaga dama ni ma ina so in je in gaishe da mai martaba ɗin. Sai mu tafi tare ko? Kai, buɗe ƙofar nan. Mu je ko?
Shikenan ranka ya daɗe.
Kai, tsaya na ce.
Na tsaya ranka ya daɗe.
Ka kai shi, gobe in ya so ni ma je.
Jatau, me ka fahimta a wannan lamarin, Jatau?
Lalle wato na ga matsala a gidan nan babba wacce ban taɓa tunani ba. Wato Ciroma da Yarima ban taɓa tunanin matsala na da wajen ɓuya a tsakaninsu ba.
A tunanina, shaiɗan bai isa ya kawo husuma tsakanin Yarima da Ciroma ba.
Alhamdulillah, kai ma ka fuskanci abin da mun fuskanta. Wato wannan al'amari ya matuƙar bani mamaki. To gaskiya wannan al'amarin sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai kawai ya raba mu lafiya. Kai.
Idan kin san shirin da kika shuka, abin da zai tsiro ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Zai haifar da gaba ne mai tsanani tsakanin Mu'azzam da Yarima. Ya kamata a ce ki fita daga cikin rayuwarsu. Ki bar su su huta, ki bar su da lafiyarsu.
Ni fa bana neman kowa da sharri.
Amma gashi na abin da kika ja. Yanzu haka mahaifiyarsu tana cikin damuwa. Mace ce mai fara'a. Amma yanzu babu wannan fara'a a cikin fuskarta. Duk damuwa ta bi ta maimaye mata fuska. Tana cikin damuwa. Bintu.
Na'am, ina jinki.
Ki nemi saki cikin aminci, ki bar gidan nan. Ki manta da Mu'azzam. Sannan ki manta da mijina. Idan har mama ta san cewa kina soyayya da Yarima, alhalin kina auren ƙaninsa, wallahi abin ba zai miki kyau ba. Ina tabbatar miki sai an hukunta ki. Sai kin karɓi horo mai tsanani.
Ina mai ƙara jaddada miki cewa ni bana neman kowa da sharri. Sannan kuma ki riƙe mijinki, ki mai da hankali wajen tattalin mijinki. Saboda babu wanda ya san abin da zai faru nan gaba.
Bintu, ke fa ba wata bace da har kika samu matsayin da kika shigo cikin gidan nan.
Haka ne, ni ba kowa bace a wajenki, amma ni wata mace ce mafi daraja da muhimmanci a wajen wasu. Kuma ba lallai ba ne kowa sai ya so ni ko sai ya ga darajata.
Ina ji miki tsoron abin da zai faru da ke nan gaba cikin gidan nan.
Kin ga Fa'iza yar uwata. Ki daina damuwa da ƙaddarata. Ki Damu da ƙaddararki saboda ba kowa ne ya san me zai faru gobe ba.
Haka ne.
Mu'azzam! Mu'azzam! Mu'azzam!
Ai ba zai taɓa sauraron ka ba, saboda ta riga ta soya masa zuciyarsa. Abinda tuntuni nake tsoro kenan kada ya faru. Ranar da ɗaya daga cikinmu zai kori ɗaya daga cikin sashen nan, saboda yau ga ranar nan ta zo. Kuma tafiya ta tafi kenan, saboda wannan bakar macijiyar ta shigo cikin gidan nan.
Zo ki wuce ciki na ce Fa'iza.
Gaskiya ni dai malam da barin mu ya muka bar gidan nan domin ni ban ga amfanin zaman mu ba a yanzu.
Umma, ba kya son Abban Bintu ne?
Me yasa kika ce haka?
Tambaya ce, ba kya son Abban Bintu ne?
Dan ma ina son shi san ba zai mana wani amfani ba a yanzu.
To ya ce kan mu tafi. Ni kuma Umma ina ganin ya fi mu gaskiya.
Ke dai kawai ina son ki tattara kayan mu bar gidan nan. Bar musu gidansu tun kafin abin ya fi haka ɓaci.
Umma, Abban Bintu bawan Allah ne kuma mutumin kirki ne. Ya duba yadda sanadi ya haɗa mu waje guda har muka zama 'yan uwa. Amincin da ke tsakanina da Bintu da kuma yadda muka ba su mafaka a lokacin da kowa ya guje su, hatta 'yan uwansu.
Ni fa duk waɗannan abubuwan da na yi, na yi ne don Allah amma ban yi don a rama min ba. Tun da gidanmu yana nan ba mu siyar ba. Mu tattara mu koma can, sai dai kuma idan ke yanzu kin fi ƙarfin zama a irin wannan gidan, to shi kenan.
Umma, idan muka tafi za mu lalata abubuwa da yawa. Bintu za ta ji mun bar gidansu a sanadin mahaifiyarta tana kishi da ke. Hakan zai iya shafan amincin da ke tsakaninmu na tsawon lokaci. Sannan tafiyarmu za ta sa Abban Bintu ya dinga jin haushin Umma Habiba saboda zai ga kamar ita ce sanadiyan da ta sa muka tafi. Kin ga mun bar baya da ƙura kenan Umma.
To yanzu me kike so mu yi?
Ko ba za ki amince da auren nan ba, ina ga zai fi kyau a zauna a samu maslaha. Shi Abba ya yi haƙuri kawai mu zauna a matsayin 'yan uwa ko dangi. Amma rabuwar ba ta da amfani Umma.
Har yanzu ke yarinya ce Halima. Baki san yadda wannan al'amarin yake ba.
Ba kya son sa ne Umma?
Halima, kar ki sake yi min irin wannan tambaya.
Ka san irin tsananin kishin da nake da shi. Kuma ni ban shirya zama da kai da wata ba. Da a tunanina, kai nawa ne ni kaɗai. Duk rintsi, duk daɗi. Haka kuma duk arziki, duk talauci.
Kinga Habiba, ni ma ina son ki. Amma ya kamata ki la'akari da Karima da Halima. Mutanen kirki suna da ɗabi'a mai kyau. Kin gane? Sannan kin manta karamcin da suka yi mana ne?
Ban manta ba malam, amma ba sai ka aure ta za mu saka mata ba. Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu saka mata da shi. Idan har gida suke buƙata, na tabbata nan gaba kaɗan Bintu za ta iya siya musu. In kuɗi suke so, za ta ba su.
Amma gaskiya ne mamakin jin wannan magana daga bakin ki. Yanzu mace kamar ki mai hankali ta yi wannan maganar. Ke yanzu Karima ta miki kama da wacce ta damu da abin duniya? Kin ga alamun haka?
Ba malam, a gabana kake yaban halayenta. Yanzu na tabbata cewa ka fi ganin kyawawan halayenta fiye da nawa.
Habiba, ko kaɗan ba haka ba ne, kawai dai so nake ni da ita mu zama ɗaya.
Malam, ko dai wannan arzikin da muka samu ne yasa kake ta tunanin yin aure?
Ko kaɗan.
Ai ni ba da ma Karima ba. Ba na jin zan taɓa kawo magana aure.
Yanzu dai Karima kake so kenan.
Ita nake so. Ban kuma ɓoye miki ba, na fito na gaya miki. Kin ga Habiba, na lura cewa da ni da ke ba za mu taɓa samun daidaito akan wannan maganar ba. Kin gane ko? Magana aure kuma ba gudu ba ja da baya. Sannan auren Karima da zan yi ba zai sa in canja miki ba ko kaɗan. Sai dai ki haƙuri.
Shi kenan. Allah ya ba da sa'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bintu? Na Mu'azzam.
Yana ɗaki.
Faɗa min me ya faru?
Hotunan da kake tura min ne da chatin ɗin da muke yi duka ya gani a wayata.
To amma ya aka yi kai sakaci haka ta faru?
Kada ku yi wa ƙaddara sharri. Allah ne ya tona asirinku. Ban taɓa tsammanin akwai ranar da za ta zo na gaya maka magana maras daɗi haka ba. Amma wallahi yaya, ban taɓa tsammanin haka daga wajenka ba. Ka zalunce ni, ka ci amanata. Kuma ka rasa amanar da za ka ci a kaina sai akan matata. Yaya, me yasa ka zaɓi ka zub da mutuncinka ta wannan hanya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu'azzam ya isa haka. Bintu, fita ki ba mu wuri.
Kada ku aikata wani abu da bai kamata.
Na ce ki fita ki ba mu wuri.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Taku Hajiya Kamshi har a yau da kullum. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na taho muku da abubuwa na nishaɗi na rayuwa wanda a koda yaushe kowa yana so ya kasance da wannan abubuwa a koda yaushe. Mu mata muna son ado, mace 'yar ado ce a koda yaushe muna son mu ga jikinmu ya kasance da tsafta da ƙamshi da sheƙi, jikinki yayi luwai-luwai ko ina yana haskawa. Muna da turaruka, akwai na gida, akwai na wardrobe, na kaya, na yin kabasa. Muna da turaren wuta na bedsheet da su labule, akwai na bayan gida, har ma da na kicin muna da shi. Akwai turaren wardrobe, wannan the best turare na da nake ji da shi na wardrobe. Kawai idan mace ta siye shi za ta je ta saka shi a cikin wardrobe ɗinta ko a cikin jaka haka. Kai ko Ghana must go kike da shi kina iya siyan shi ki saka. Sannan muna da turaren oil wanda muke haɗawa, Nurul Kalbi muna da shi a duk Swat duka muna da su. Sannan muna da turare na tsuguno na gyara mace, Nurul Kalbi, daga ni sai ke. Wannan turare in kika yi wanka kafin ya bushe a jikinki kina iya shafa shi a jikinki sai ki shiga kabbasa. Muna da humra kala bakwai. Akwai humra inda yake cire ƙarnin fata, akwai humran da yake ƙara wa mace kamala, ƙwarjini, daraja. Sannan kuma akwai humran da yake cire hamami duk inda ya shafi hujin gashin jikinki duka muna amfani da shi, musamman matan aure waɗanda za su yi amfani da shi wajen su gamsar da mazajensu ba tare da sun je suna neman mata a waje ba. Akwai kuma sirrinmu na mata, sannan har ma mazan ina nan da nasu wanda za su samu in za ka yi aure, sabon aure ne da dai sauransu, kana iya nemo Hajiya Kamshi. Ina kwangila na koyar da sana'o'i kala da kala. Yan uwana yan kwalisa masu jego, to ban manta da ku ba. Duk mace da ta aihu daga ɗaya, ɗaya, biyu zuwa ko dozin biyu kika yi, idan kika garzayo shagon Hajiya Kamshi zaki koma kamar wacce bata taɓa aihuwa ba. Yawwa kwastomomi na kamar mutanen Nijar, Saudi, Ghana, Kamaru, ina alfahari da ku musamman idan na dawo gida Najeriya irin su Sokoto, Kaduna, Zamfara, dai Jigawa da dai sauransu. Duk waɗanda suke nema na ina nan jihar Adamawa, garin Yola. Ga masu buƙata na za su iya nema na a nambobi na kaman haka. Ina WhatsApp, ina TikTok, ina Instagram. Ma'assalam.
A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba. A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba, kowa ya yi tangadi da gangan, ni ba ruwa na.
Lafiya? Ba me ya faru? Me ya faru ba?
Ai wata dab na gani. Da na ta da rodin kayan rodi ta to za ta riƙe ɗan sau. Yanzu yanzu nan.
Wani na du tana ina ban ga dab din ba ne ai.
Ba ganta ba.
Ina? Tana ina ba.
Ga dab din.
Debin nawa?
Ina kira kayan rodi ga dab din.
Kai da Allah tsaya. Debin nawa ce dab. Ni ce dab din?
Ga dab din.
Ina wuni?
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Baba ina wuni?
In hauka ne akan ki to ni zan sai saki miki shi yanzu yanzu nan. Kai in ma hukunci mana kai ina kai ina ina kai ina wannan.
Stay tuned with this beautiful web series movie 2024 is now with the curious kid as able to stay in happy. Mijin Hajiya.
Idan kana soyayya da babbar mace, ina gaya ma nan za ka ga yadda ake nuna madarar soyayya. Ka ce kaka ta dai ta yanke saka.
Baby, mahaifiyarta za ka ce baby, me haɗin ki da wannan umma?
Baby na ne.
Haka kawai ɗauko wannan guzman matar ya kawo gida ya ce zai aure.
Ba zai yiwu a ce a kawo abin alheri ki ce ke ba ke yadda ba. Ke uwa ce, ni uba ne.
Sai zaman bariki a dinga uwar ku karuwa.
Wonderful Movie Ton Nigeria Limited present you the blockbuster movie 2024. Mijin Hajiya.
Ya gaba na ka ce mata wani baby.
In kai baba ka ce ai ni mata ta.
Umma kin je kin aro ƙaramin yaro wanda ni na riga na girme shi. Me yasa ba zan riƙa ce masa yaro?
Na aura.
Man ragima an sunnati fa laysa minni. Wanda duk ya dirmuza hancin mu Sunnata to baya tare da ni.
Ni fa matar aure ce.
In ji uban wa ce kina da aure? To. Shashasha man kuciya.
Bye bye, darling. See you, darling.
Hey, happy birthday. Hey.
Happy birthday to you.
Producer Umar Wonderful and directed by Baban Suleiman One Boy. Mijin Hajiya.
Kwalliya muka zo, Hajiya.
To, wata kalar kwalliya kuma?
Eh, kwalliya zaki min irin ta amare.
Ayya kai! Sosa, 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 sosa. Zurkudu, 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 zurkudu. Maganin mura, maganin mura, maganin mura. Sagadi, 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 sagadi. Eh mai ganga ba ni tamburin girma, wake dama da hauna masu alfarma. Idan ka ganni biki akwai tuwon girma, ni ne Adamu zangon nan mazan fama. Na tsara waƙa ta nake karanta ma. Eh mata ku yin goro, maza ku zaburo.
Ki wa yaron nan adalci. Yawwa, idan ya samu budurwa da Allah ki haƙuri ki ƙyale shi ya aura.
Na kishiya, ni a min kishiya, wallahi.